Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon ministan sufurin jiragen saman Najeriya Mr. Osita Chidoka ya ce abin tur da Allah wadai ne a jiyo shugaba irin na Najeriya a idon duniya. Yana daɓa wa cikinsa wuƙa da sunan wanke kai ta hanyar fallasa yadda gwamnati ke cike da 'yancin hanci da rashawa da karɓar na goro. Wani binciken kwakwab na ƙarƙashin ƙasa ya gano cewa tushen matsalolin da suka yi wa Najeriya da baibayi a yau shine ƙasar gumar satar dukiyar ƙasa da ba a taɓa ganin irinta ba, da wasu gurɓatattu suka yi zamanin gwamnatin baya dalilin kusancin su da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A yayin da Operation Taliya ce sanadi ya fara ɗaukar harami domin gyaran gaba, jam'iyyar PDP babbar mai hamayya bayan faɗuwa a babban zaɓen da ya gabata na 2023 ta fara shirye-shiryen gyara kurakurai da gano inda aka yi sakaci har aka faɗi zaɓe domin dawowa kan karagar mulki a shekarar 2027. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Ziyarar aiki da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke yi a birnin Doha na Qatar tana cikin manyan labarai da suke ɗaukar hankali a wannan taƙi, sakamakon yadda tun ma gabanin ayyita ta zo da wasu matsaloli masu kama da tsitsigen kan hanya, saboda yadda aka riƙa yada cewa gwamnatin Qatar ɗin ma ta nuna rashin amincewa da ziyarar ta shugaban ƙasa, wadda daga baya fadar shugaba Tinubu ta musanta zancen tare da fayyace cewa gwamnatin Qatar a shirye take ta karɓe su domin yaukaka hulɗar diflomasiyya da kuma sabunta manufofin tattalin arziki. To amma ta yadda taron ya bar baya da ƙura shine sibil da baka da aka jiyo shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na yi a lokacin da yake jawabi kenan ga masu zuba jari na ƙasashen waje da suka haɗu a birnin Doha, waɗanda yake jaddada musu ƙudurin gwamnatinsa na samar musu da yanayi mai kyau fiye da duk wasu lokuta da suka gabata a zamanin gwamnatocin baya, har ma kuma a ciki yake fito da labarin cewa yanzu sabuwar gwamnati ce mai kunshe da sabbin manufofi da kuma gyara kurakuran da aka yi a baya. Hatta cin hanci da rashawa bai samu gindin zama ba a wannan lokaci. Shugaba Tinubu bai tsaya a nan ba, sai da ya tabbatarwa da masu zuba jarin na ƙasashen ƙetare cewa a ƙoƙarin shigowarsu Najeriya domin zuba jarin da zai haɓaka tattalin arzikinmu komai ya sauƙaƙa, hanya a share take, babu wata barazana, kuma kada su bayar da ko sisin kwabo a matsayin cin hanci ga duk wani jami'in gwamnati domin cikar burinsu. Sa'an nan duk wanda ya nemi cin hanci daga wajensu to su kawo ƙararsa ga shugaban ƙasar domin ƙofarsa za ta zama a buɗe wajen magance ire-iren waɗannan matsaloli. Wannan subul da baka na shelantawa duniya da shugaban ƙasar ya yi cewar duk mai neman na goro kada a saurare shi, a wajen wasu tamkar ɗaukar wuƙa ne ka daɓa wa cikinka, kuma babu wani mai zuba jari da zai samu nutsuwar shigowa irin wannan ƙasa wacce shugabanta da kansa ke cewa za su hukunta masu neman na goro. Hakan alama ce ta cewa akwai matsalar kenan kuma an kasa magance ta, wanda idan babu rami babu zancen hankali da rami. Ko da wasu kalaman baya-bayan nan da tsohon ministan sufurin jiragen saman ƙasar nan Osita Chidoka ya yi lokacin tattaunawar da aka yi da shi a tashar talabijin ta Channels cikin shirin Sunday Politics, ya ce kalaman shugaban ƙasar abin tur da Allah wadai ne kuma kwancewa ƙasar mu zani a kasuwa ne, domin da yawa daga cikin 'yan ƙasashen wajen za su ɗauka cewar Najeriya cike take da 'yan rashawa.
We are in dire need of foreign exchange. So our first mission is to deodorize Nigeria, to tell the good story about Nigeria, to tell the African rising narrative, the Nigeria rising narrative, to say that this change of government is a new mandate that tells you how Nigeria has been able to sustain democracy for 24 years now, going to 25.
Mr. Osita ya ce a gabar da muke ciki ta tsananin buƙatar shigowar masu zuba jari daga ƙasashen ƙetare, babban aikin farko da ya kamace mu shine mu haskaka Najeriya ta hanyar yin lafazi mai kyawu a kanta, tare da gaya wa duniya cewar a Afirka mun zama zakarar gwajin dafi, kuma muna da manufofi masu kyawu da za su janyo hankalin duk wanda ya ji su, wanda labarin Najeriya bai kyautu ya zama labarin cin hanci da karɓar rashawa ba.
So the story about Nigeria is not the story of bribery. It's not the story of corruption. And we don't want a president who people are calling from Qatar to report people who take bribe.
Bai kuma kamata shugaban ƙasa ya ce akwai waɗanda ma za su karɓi rashawar ba, ballantana
They should report them to the police, to the EFCC.
Or ICPC or any other office of government that deals with that.
Idan an same su a gaya masa, idan har ya san su, kamata ya yi ya haɗa su da jami'ai ta yadda za a yi maganin abin, domin babu wani mai zuba jari na waje da zai yi sha'awar jin cewar yana da buƙatar ma ya tattauna da shugaban ƙasa akan batun rashawa da wasu suke nema a hannunsa.
The people that are caught doing it should be punished. And we have processes for punishing it. No foreign investor will be happy to know that he needs to talk to the president to be able to reverse an issue of corruption or bribery.
A duk duniya ba za ka samu wanda zai so hakan ba.
Nobody in the world would like to do that.
Wannan samsam ba saƙo ne mai kyawu ba game da Najeriya.
It's not good optics for Nigeria. It's not good optics for Nigeria. I hope that in future he will not say this again.
Mr. Osita Chidoka ya ce shugaban ƙasa ya riga ya yi kuskure, kuma yana fatan ba zai sake maimaita irinsa ba a nan gaba.
Find a way to reverse himself and just say, these are some of the things I just want to show you that we are on top of the situation.
Ya fi kyautuwa ya aika saƙo mai kyau ga duniya game da Najeriya, domin me yasa ma za ka je ka faɗi abin da zai sa duniya ta yarda cewar 'yan Najeriya masu karɓar cin hanci da rashawa ne?
Why are you going to make people believe that Nigerians are bribe takers? Why would the president of Nigeria condone that? He shouldn't. Find a way to reverse himself and just say, these are some of the things I just want to show you that we are on top of the situation.
Me yasa shugaban ƙasa da kansa zai yarda da wannan? Ko kusa bai kamata ya yi hakan ba, domin wannan saƙo kake aikawa duniya cewar tabbas mu ɗin gurɓatattun 'yan rashawa ne na ƙarshen lamba, amma dai na zo domin na gyara wannan matsala, wadda wannan ba shine abin da masu zuba jari na duniya ke son ji ba.
Why are you going to make people believe that Nigerians are bribe takers? Why would the president of Nigeria condone that? He shouldn't. Because this is a way of saying, signaling to the world, yes, we are endemically corrupt, or as they say, fantastically corrupt. And I'm here to solve the problem. But that's not what the world wants to hear.
Mr. Osita Chidoka kenan, tsohon ministan sufuri na tarayyar Najeriya. To amma ta yiwu abin da shugaban ƙasar ya sani ne kuma ya yarda cewar duniya ma ta sani, babu zancen kumbiya-kumbiya a kansa. Shi ya sa ma ya ga dacewar ya karfafi gwiwar masu zuba jarin domin kada su yi tsammanin cewar za a ci gaba da tafiya ne akan waccar matsala ta gidan jiya, wato dai tsarin da Bature ke cewa business as usual. Tunda wani binciken kwakwab da jaridar Vanguard ta yi ya bankaɗo yadda tsirarin wasu makusanta tsohon shugaban ƙasa Buhari suka wawure biliyoyin daloli da ya kamata a ce suna cikin baitul malin gwamnati. Binciken na jaridar Vanguard ya fayyace cewa zuwa yanzu an gano tsirarin mutanen da suka yi waccar watanda da dukiyar ƙasa, da a cikin asusun ajiyar ɗaiɗaikunsu an gano ɓoyayyun biliyoyin daloli da ma wasu bayanai masu armashi da hankali ba zai ɗauka ba. Hatta shi kansa yawan kuɗin, a ce asusun ajiyar mutum guda an gano dala miliyan 6,000, dala miliyan 8,000 ko fiye da haka, lamarin ya fi gaban hankali. Kuma binciken ya ce an ma fara tattaunawa da su barayin gwamnatin domin duba yiwuwar yadda za su dawo da kuɗaɗen da suka sata cikin baitulmali, wanda kuma a karo guda binciken ya gano cewar akwai yiwuwar katsalandan na siyasa wanda zai iya kawo wa batun taskaro. Duk da cewar shugaban ƙasar da kansa ya naɗa mai bincike na musamman daga fadar tasa domin ya bankaɗo duk wata badakala da aka yi wajen karkatar da dukiyar ƙasa zuwa ga aljihun ɗaiɗaikun mutane. Ana kyautata zaton yana marawa wannan ƙuduri baya tare da fatan aka kaɓe 'yan rashawa daga da'irar mulki. To amma a wajen wasu wannan ba zai zama sila na warwarewar matsalolin da aka riga aka asasa ba dalilin manufofin gwamnati da suke da alaƙa da tattalin arziki, wanda da zuwan shugaban ƙasa ya fara yin kuskure na farko, wato janye tallafin mai, tun ma bai shiga ofis ya ga zurfin rijiyar ba, domin dai Bahaushe na cewa ba a bari a kwashe daidai, tun da barna ta riga ta auku, samun sauƙi a ƙanƙanin lokaci ba abu ne mai sauƙi ba. Illar barnar kuma, kamar yadda masana suka riƙa hasashe, tuni ta fara bayyana ta yadda wasu fusatattun matasa da suke cikin yunwa suka farwa rumbun ajiya na gwamnatin tarayya da ke Abuja tare da kwasar kayayyakin abinci tamkar sun samu ganima. Kafin wannan ma dai an rawaito yadda wasu matasan suka raga tare tirelolin ɗaukar kaya na wasu kamfanonin abinci suna kwashe kayan abincin da aka ɗebo a cikinsu. Lamarin da shi ma ke haska wa duniya cewar lallai fa gumu ta yi gumu, ko da dai a cikin wani lafazin tsohon shugaban ƙasar yana jin daɗin yadda ƙasar ke ciki a halin yanzu, musamman la'akari da irin ƙoƙarin da sabuwar gwamnatin ke yi domin ganin ta farfaɗo da tattalin arziki. Wannan magana ta tsohon shugaban ƙasa Buhari wani zance ne na daban wanda kuma ya janyo fassara kala-kala daga bakunan 'yan Najeriya mai alaƙa da cewa lallai tsohon shugaban bai damu da halin kunci da fatara da kuma talauci mai 'ya'ya da ya dabaibaye mutanen Najeriya ba. To amma tun da balu da yinsa ne ke akan dawo ba, yanzu za a gane ƙoƙarin da yi zamanin da shi yana mulki, wai salon maganar ɗan Hausa da yakan ce ba rabo da gwani ba. To amma koma me ke ciki, akwai wasu daga cikin masu magana da muryar talaka irin su Comrade Awwal Yahaya Ɗorayi, waɗanda suke ganin cewa ministoci da dukkanin makusanta sabuwar gwamnatin nan suna da rawar takawa domin ganin yankin Arewa ya shaƙi iskar 'yanci.
Ku je ku ja hankalin shugaban ƙasa, ku gaya mai gaskiya. Yankin ku ana matsanancin rashin security, ana matsananciyar yunwa, kayan abinci sun yi tsada, abinci so ɗaya ma nema yake gagar talaka a garin nan. Yanzu abin da ku saka wa 'yan arewa da shi kenan, mun yi musulun musulun ɗin nan, mun fito da kuɗaɗen mu na kasuwa dan ganin an yi APC sa. Ministocin nan in kuna ganin Ba za ku iya zuwa ku gaya shugaban ƙasa gaskiya ba, to ku aje aikin ku, ku gaya masa ku ba za ku iya ba, amma ku sani za ku yi bayani a gaban Ubangiji. Shugaban ƙasa, ya kamata a waiwaya baya, ka tuna halaccin da aka yi ma arewa. Ka shigo arewa, an nuna ma babu wani wariyar launin fata, an nuna ma duk ɗaya ne. Amma yanzu abin da zaka saka wa mutanen arewa da shi kenan, ga insecurity, manoman mu suna gonakin su ake zuwa a dinga sace su, an hana su noma, kuma an zo an cire musu subsidy, kayan abinci yayi tsada, masu kuɗi ma suna cikin halin kaka na kayan, ina kuma ga talakawa. Ina kira ga Kashim Shettima, shi ma ɗan arewa ne, ya kamata a ƙara jan hankalin shugaban ƙasa, a gaya masa gaskiya, a gaya masa halin da 'yan arewa suke ciki. Ya kamata shugaban ƙasa a gyara, in kuma ba haka ba, ya kamata shugaban ƙasa a tsige ka a canja wani.
Comrade Awwal Yahaya Ɗorayi kenan, guda cikin 'yan jam'iyyar APC masu koke da muryar talaka. Ko da dai a gefe guda jam'iyyar PDP da take ganin ta tafka kurakurai a lokutan zaɓe da ya gabata, ita ma a yanzu ta himmatu wajen ganin cewa ta ɗinke barakar da ke cikinta tare da gano inda aka saki layi ko bangon ya tsage har ma kadangare ya samu kafar shiga suka faɗi zaɓe, domin dai ganin shekarar zaɓe mai zuwa ta 2027 sun kwato kambun mulki. Wani taron masu ruwa da tsaki a Kano da shugabannin jam'iyyar ta PDP suka shirya ya fito da batutuwa da dama masu alaƙa da rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar da kuma tuggun 'yan hamayya da suka yi amfani da barakar da ke tsakaninsu zuwa kan auna ƙoƙarin da kowanne mai ruwa da tsaki ya yi a lokacin zaɓe da kuma irin sakamakon da suka samu, wanda suna fatan duk matsalolin baya za su zame musu darasi domin tunkarar gaba. Ga dai Musa Ashir Dala.
A madadin mai girma His Excellency Sadiq Aminu Bashir Wali, dan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar PDP a 2023 ɗin nan, yana miƙa bangajiya ga shugabannin jam'iyya na 44 local government da kuma masu ruwa da tsaki na wannan ƙananan hukumomi bisa taron da suka zo na jam'iyyar PDP wanda aka yi jiya domin haɓaka da kuma sake motsa jam'iyyar PDP, da fatan cewa sun je gidajensu lafiya. Ina kuma jan hankalinsu da su yi ƙoƙari su saukar da wannan sako zuwa shugabannin mazaɓu da sauran kuma chaptoci, tunda jam'iyyar PDP ita mulki ta iya, jam'iyyar APC ita adawa ta iya. Shi yasa dole duk wahalar da za a shiga, abin da za a dinga gani kenan. Saboda haka ina jan hankalin kowa da kowa da cewa a dawo jam'iyyar PDP, ba magana gidan wane gidan wane. Mai girma His Excellency Sadiq Aminu Wali yana girmama kowane ɓangare kuma yana tare da kowane ɓangare, sannan kuma ya ce a shirye yake da dukkanin 'yan jam'iyyun da za su dawo jam'iyyar PDP. Duk lokacin da shirya za a karɓe su a ƙananan hukumomi, da shi za a yi wannan taro domin karɓar su.
Matashi Musa Ashir Dala kenan, ɗan jam'iyyar PDP a jihar Kano. To amma a wajen wasu daga cikin mabiya jam'iyyar ta PDP da wasunsu ma sun yi mata takara kafin su jefar da ƙwallon mangwaro, suna ganin duk abubuwan da suka faru fa na faɗuwa zaɓe taliya ce sanadi. Kuma muddin ba a yunƙuro cikin atisaye na yaƙarta ba, to zai yi wuya koma wanne irin shiri za a yi a iya karɓar mulki daga hannun APC shekarar zaɓe mai zuwa. Ga dai Muhammad Aminu Jido da bayani kan wannan sabon yunkuri da suka raɗa wa suna da Operation Taliya ce sanadi.
Yanzu ka duba abubuwa suna ta faruwa a ƙaramar hukumar Wudil da Garko. Yau 'yan jam'iyyar APC Daguma ya buɗe ƙofa ya afka domin ganin halin da ƙasar take ciki, wanda APC ita ta jefa al'umma a cikin wannan masifa. Dagumawa ya buɗe ƙofa jiya a wani salo na Operation Taliya ce sanadi. Mutane sun fara bubbugowa suna shigowa, kuma daga nan aka fara, domin ba wanda bai san tsari irin na Dagumawa ba. Haka zai ci gaba da bibiyar 'yan jam'iyyar APC nan lungu da saƙo, ƙananan hukumomin nan 44 na jihar Kano, ko daga ina sai kaji Dagumawa ya zo yayi, domin ba wanda bai san a yadda aka yi salon Operation Tsaman Nama ba. To wannan abu da Daguma ya ɗauko na Operation Taliya ce sanadi, dama wancan Operation Tsaman Nama mu ne muka taya shi. To wannan karan ma wallahi sai inda ƙarfin mai kare, sai mun je mun shiga wannan tsari kuma an tabbatar da cewa an ceci al'umma daga cikin wannan bala'in. Da mai girma gwamna, lokaci yayi da za mu baka shawara, domin nan da wata 4 5 za a fara zancen zababbun ciyamomi da kansiloli. To ina baka shawara, lallai ka tsaya ka kula, ka sa mutanen ka waɗanda suka shekara 8 suna azumi tare da kai. Amma mu da muka tsallako daga baya wata 4 5 kafin zaɓe, akwai hanyoyi da dama da zaka iya taimakon mu, amma ba ka ɗauki amanar 'yan Kwankwasiya amana ka danƙa su a hannunmu ba, wallahi akwai matsala.
Muhammad Aminu Jido kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Sai dai kuma wasu mabiya jam'iyyar PDP gani suke halin da mutanen ƙasa da jihar Kano ke ciki fa bai kyautu da dawowar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf daga tafiya a jiyo shi yana subul da baka akan batun Hizba ba, maimakon mayar da hankali ga halin yunwa da talakawa ke ciki, kamar yadda Rabi'u Magami ke shaidawa duniya.
Yau an wayi gari a gari irin Kano a ce mutane suna kwana da yunwa, amma mai girma gwamna da kai tafiya ka Dawo maimakon hankalinka ya koma kan wannan matsalar da wannan baƙin talauci da ake fama da shi a jihar Kano, mai girma gwamna, kai da ake kyautata ma zato, sai ka tafi kana wani irin maganganu wanda a sanadiyar wannan maganar da kai kaje ka taɓa hukumar Hizba, yau ga halin da ka tsinci kanka. Yanzu masu analysis sun ce a cikin magoya bayan ka kaso 100 yanzu ka rasa kaso 70. Ai shi mutumin Kano duk ƙaunar da yake ma, kar ka taɓa masa addini kuma kar ka taɓa masa kasuwanci. Amma mai girma gwamna, a ce irin wannan ƙoƙari da Hizba suke yi na tsaftace Kano da ƙoƙarin da mai girma Malam Aminu Daurawa yake na wajen kauda baɗala a jihar Kano, a ce kana lamba ɗaya ka shiga midiya, mai girma gwamna, ka soki wannan hukuma. Gashi 'ya'yan mutane sun zo yanzu kowa abin da ya ga dama yake faɗa. Waɗannan yara marasa tarbiyya masu hawa social media su faɗa abin da suka ga dama, su yi abin da suka ga dama, yau har alfahari suke da kai mai girma gwamna, suna cewa wai kai ubansu ne. Wannan koma baya ne a jihar Kano.
Matashi Rabi'u Magami kenan daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce cikin jam'iyyar PDP. Tun da yake zancen ya haɗe da babban labarin da ya fi ɗaukar hankali a Kano, gamayyar ƙungiyoyin limaman masallatan Juma'a na Kano masoya Kwankwasiyya sun aiko da saƙo na musamman ga shugaban hukumar Hizba Murabus Alshek Aminu Ibrahim Daurawa, kamar yadda Gwani Sani Usman Tilo ke fayyacewa.
Musamman a matsayinsa na shehin malami wanda ya san fari da baki, muka zo mu bashi haƙuri, kuma muna ta ƙoƙari muna shiga da fice akan yadda za a samu sulhu tsakaninsu da mai girma gwamnan jihar Kano domin a zo a ci gaba da yi wa Kano ayyuka na alkhairi, kowane ɓangare ba da gudunmuwarsa.
Amma me kuke ganin ya jawo ita wannan samun damarwa tsakaninsu?
To ba komai ba ne face Iblis. To wasu suna so su yi amfani da wannan abu mara daɗi yadda ya faru domin su samu kafar da za su ci abinci.
Wasu kuke zargi da hura wutar ko kuma a'a shiga aikin sa aka yi?
Kamar ya shiga aiki.
Ma'ana an shiga aikin hukumar Hizba maimakon a bar shi a matsayin wanda aka ba shi dama ya aikin ya aikin.
Duk lokacin da aka samu kuskure, in ma fa da akwai kuskuren, kamata a hau teburi na sulhu da gyara, ba wai a ce an zartar da hukunci ba. Tunda misali shi Sheikh Malamin Ibrahim Daura, kaga kamar yadda yake fada da bakinsa, baya gari, yana can wani waje aka yanka aka kai masa. Bincike za a yi a tabbatar da cewar shin direct ma shi mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, shin da shi yake ko da Hizba yake? To kaga ba a yi wannan ba.
Alshek Gwani Sani Usman Tilo. A yayin da limaman masallatan Juma'a masoya Kwankwasiya ke dannar ƙirji ga kwamandan na Hizba mai murabus Sheikh Aminu Daurawa, shi kuwa hadimin gwamnati babban Alhaji Sagagi shigowa yana shelanta wa duniya cewar duk tuggun da magauta fa suka shirya ba zai ci nasara ba, domin tuni an ɗinke barakar da tukunno kai a tsakani wacce bata kai irin wacce aka gani a zamanin gwamnatin Gandujiya ba.
Muna so mu tabbatarwa da al'ummar jihar Kano waɗannan abubuwa da suka faru akan Hizba da gwamnatin jihar Kano ya zo ƙarshe. Malam zai koma ofis ɗinsa ya ci gaba da aikin alheri, kuma ba abin da za a fasa a Hizba. Duk abin da ya kamata na alheri za a yi shi, duk abin da ya kamata wanda bai kamata da al'ummar jihar Kano wasu daga ciki su dinga yi ba, insha Allahu za a kauce shi. Gwamnatin Ganduje shi ya haɗa press conference na 'yan siyasa suka ci mutuncin Hizba, suka ci mutuncin Daurawa. Ganduje shi yake faɗa, yake cewa Daurawa yana karanta Alƙur'ani ba daidai ba, yana fassarawa ba daidai ba.
Amma yaushe Ganduje ya faɗa?
Ai ga social media na suna ta dawo da maganganun Ganduje.
Kuma wannan maganganun da shi gwamna yi kamar ba kwance zani a kasuwa ba ne?
Shi gwamna kaifi ɗaya ne sak, duk abin da ya ga za a kauce hanya zai faɗa. Mu duk 'ya'yansa ne.
Sai ya zo ya terere a kasuwa.
Yana da hurumi ya ce a gyara, ko ya faɗa a gaban jama'a, ko ya faɗa a cikin ɗaki ya ce a gyara. In abin na alheri ne za a gyara shi.
Babban Alhaji Sagagi kenan, hadimin gwamnatin NNPP a harkokin yada labarai. To amma nasa takwaran da shi ma ke hidimtawa gwamnatin Musa Magaji Gausu cewa yake su fa sun riga sun shiga lamarin da ya fi yi wa mutane amfani, wato dai ya bawa wakilin Kano ta tsakiya a majalisar dattijai Sanata Rufa'i Sani Hanga bisa yadda ya ce yana yi wa jama'a hidima.
Na zo na yaba wa sanata mai kyautar kayan abinci, sanatan Kano ta tsakiya Alhaji Rufa'i Sani Hanga. Lokacin da sanatoci a baya, in ka ji ana ina sanata mai kyautar maka, sai ka nemi Rufa'i Sani Hanga. A lokacinsa na baya akwai Yusuf Hassan Tarauni, ya ba shi kujerar maka. Akwai Manzo Ciyaman Kano Municipal, ya ba shi kujerar maka. Akwai Alhaji Garba Darakta Ƙofar Mata Kano Municipal, shi ma ya ba shi kujerar maka. Saboda haka waɗannan kyaututtuka da Rufa'i na mutane, don haka kaga mutanen da basu san waye Rufa'i ba suke cewa wani abu. Mu da muka san Rufa'i, mu za mu zo mu gaya muku Rufa'i, kuma mu gaya muku ayyukan da Rufa'i Sani Hanga yi.
Shi da aka tura shi yayi dokoki kuma ya bige da bada kyautar kuɗi.
Kujerar Maka?
To dokoki kuma wani iri ne Rufa'i bai ba? Kuma kujerar makan ai su al'umma suke so, an baka ka yi doka kuma ka taimaki al'umma, kuma ya taimaki al'umman nan. Ya yi bohol bohol a ƙaramar hukumar Dala babu adadi, ya yi bohol bohol a Kano Municipal babu adadi, ya kai transformer, ya raba kayan abinci buhu 606 local government ɗin nan guda 15 na Kano Central. To Rufa'i Sani Hanga, Allah ya ƙara masa lafiya.
Musa Magaji Gausu kenan daga ƙungiyar Kwankwasiyya Political Awareness a jam'iyyar NNPP. Tun da fagen yabo muka shigo ga wakilai, can ma daga ƙaramar hukumar Fagge mun ji taron tallafawa mabukata da kuɗin da zai zame musu jarin ƙananan sana'o'i daga nasu wakilin na tarayya Muhammad Bello Shehu. Har ma a lokacin taron bayar da tallafin da yawan sa ya kai naira miliyan 10, aka jiyo wakilin na faɗin dalilai da suka sanya su mayar da hankali ga matasa masu kishin sana'a cikin jam'iyyarsu.
Matasan da muka yi yawon neman ƙuri'un mutane, mu sanya za mu tallafa rayuwarsu su koma kasuwa. Akasari za ga yawanci tsarin da aka fi shine kowa yake tunanin ya yi karatu ya samu aikin gwamnati. To kaddara wanda yake da rabo ya samu, wanda bai samu aikin gwamnati ba me masa? Ina a namu tsarin bayan aikin gwamnati da za mu samu, mafi yawan mutane da za su fi yawa na tabbata wanda suke da sha'awar yin wani kasuwanci ne ko ta sana'a ta hannu. Ta yadda kuma zaka musu wannan shine ka ba su jari su tafi kasuwa. Duk wata za mu ɗauki mazaɓa guda biyu. Kamar yadda ya kuka gani mun ɗauki mazaɓu biyu mun yi empowerment na naira miliyan 10,500. Allah kai mu March zami. In muka gama mazaɓun nan 10 a watan 5, still za mu sake juyowa wa'inda baka taɓa ba ka sake ɗauko wasu a sake musu mu sake tasa a ƙarshen shekara.
Honorable Muhammad Bello MB Shehu, wakilin karamar hukumar Fagge a majalisar tarayya. Haka ma lamarin yake ga Bashir Shata Kabo, wanda ya leko yana yin bangajiya ga dukkanin waɗanda suka halarci taro na karrama wakilin suna majalisar dattijai a Kano ta Arewa Barau Jibrin, da ya ce halinsa ne ya zame masa jari har ya samu wannan girmamawa daga Jami'ar Bayero.
A madadin 'yan kasuwa da sarakuna da 'yan siyasa da attajirai da malamai, musamman 'yan kasuwa irin su Alhaji Aminu Turaki, irin su Alhaji Mamuda Zangon Kabo, irin su Professor Ibn Abdullah Chief of Staff, wanda yake yunkurin gyara wannan tafiya ta gidan mai girma Jibrin Sanata Barau, da 'yan uwa da abokan arziki, musamman mu da muke 'yan garin su, kaninsa Baba Umaru Marafan Lakwaya, bisa girmamawa da aka yi wa Sanata Jibrin Barau. Wannan abubuwan da aka yi muna godiya da fatan alkhairi, da fatan kai ma Sanata Jibrin Barau wannan girmama ta ƙara ma ƙaimi, ka ci gaba da abubuwan da kake na alkhairi, abin da baka yi ma ka dawo ka ringa yin sa wanda zai amfani al'umma a wannan tsarin.
Amma ba ka ji wasu suna ƙorafe-ƙorafe, musamman 'yan Kano ta Kudin, a kansa?
Muna gode wa wannan jami'a ta Bayero da ta ba wa ɗan garinmu, ɗan yankinmu, Sanata Jibrin Barau wannan digiri na girmamawa. Kaga mun zo muna godiya, duk mai ƙorafi a wannan tsarin ya zo ya yi, inda yake na gyara za a gyara.
Matashi Bashir Shata Kabo, ɗan siyasa a yankin Kano ta Arewa. Cikin wani labarin da ya shafi zaɓen da aka gwada kwanji tsakanin APC da NNPP a Kano, musamman ma a matakin ƙananan hukumomi. Daga yankin Rimin Gado mun karɓi bakuncin Tijjani Adamu Zango, yana yin ɗan tsokaci da ke fayyace yadda aka yi musu ture kaza kwashe kwai a zaɓen Abba Ganduje.
Mutane sun yi abin arziki, sun yi abin kirki, kuma muna gode musu 100% domin dukkanin wata nasara da ake nema da a samu a siyasa Abba ya same ta, illa iyakaci a ce karashin ba mu samu nasarar da muka mun ci zaɓe yadda ya kamata ba, amma mun san mun zaɓi ma mun ci.
A ta yaya aka kuka ce?
Duba ai za ka zaɓen ya kasance duk irin wata abin da za a kasance kaji ko da wani sharri da makirci da kulle-kulle ko da bakin ciki an na Abba, amma Allah Ubangiji ya daga daraja Abba.
Su waye suka nuna wa bakin cikin
da gida da waje kaji ko wasu muna zargi daga cikin wasu kuma zargi da kulle-kullen wannan yan jan kai.
Ba ka gani ana cewa dan majalisar da ya kada ku yana daga cikin 'yan majalisar da suka samu ƙuri'u mafiya rinjaye?
Ina mun yi asara a wakilcin majalisar tarayya. Dawakin Tofa Tofa Rimin Gado kaji ko Allah Ubangiji ya jarabce mu, mun samu ibtila'i a cikin harkar shugabanci.
Ana cewa fa da sabon gini kwanda.
Yanzu ai gashi suna ta kuka, yan jam'iyyar nasa suna kuka, balantana kuma yan jam'iyyar mu, yan jam'iyyar adawa. Muna fata Ubangiji Allah ka kawo mana canji Dawakin Tofa Tofa Rimin Gado. Matasa ina kiran ku, Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, ku zo mu ci gaba da jajircewa, mu zo mu taimaki Abba Ganduje, mu zo mu samu nasararsa.
Matashi Tijjani Adamu Zango kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado. Su kuwa ƙungiyar Voice of Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Dala taro suka shirya domin tallata manufofin Kwankwasiya da kuma ayyukan jagoran su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a wajen wannan taro muka jiyo Suleiman Madobi na yin tambihi.
Wannan ƙungiya ce wadda muka kafa ta tun ana jam'iyyar PDP, tun kafin ma a shiga jam'iyyar NNPP. Ko makasudin kafa wannan ƙungiya ta Voice of Kwankwasiya shine mutane da dama suna so su yi wa Kwankwasiya aiki, amma sun rasa wannan platform za su hau, ya za su yi ma a yi musu tsani su yi wa Kwankwasiyar aiki. Jagora ya fallasa abubuwa na aikin alkhairi a wannan ƙasar, wasu sun ji labari, wasu sun gani, wasu ma ya shafe su. Duk inda ka je a Najeriya sai ka samu aikin alkhairi na jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma wasu suna buƙatar ma ya za su samu tsanin da za su yi wannan aƙidar aiki, ba su samu ba. Don haka muka haɗu da matasa a ƙasar nan gabaki ɗaya, muka yanke shawarar cewa mu kafa wannan ƙungiya mai suna Voice of Kwankwasiya, ma'ana muryar Kwankwasiya, wadda za ta riga ɗaukar wato aƙidojin Kwankwasiya da ayyuka na jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da bayanai akan menene ma Kwankwasiya, kuma me yasa aka kafa ta, kuma menene aikace-aikacen da take aiwatarwa, domin wasu makiya suna ɗaukar wasu munanan abubuwa su kai wasu jihohin mummuna akan Kwankwasiya, wani sai ya samu mummunar fahimta akai. Na je na yi program a jihar Kaduna ƙarfe 10 zuwa 11, aka buɗe hanyoyin waya, mutane suka riga bugo waya suna cewa ai su jawaban ma da ne suna ɗauka cewar a Kwankwasiya babu kowa su matasa marasa mutunci da sauran abubuwa makamancin irin wannan.
Suleiman Muhammad Madobi kenan, guda cikin jagororin ƙungiyar Voice of Kwankwasiya cikin jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.